A wani mataki na ƙarfafa tsaron sararin samaniyarta, Najeriya na shirin sayen jiragen yaƙi samfurin M346FA guda 24 daga Italiya. Jaridar Punch ta rawaito cewa gwamnatin Najeriya ta amince da ƙulla cinikayyar ne da kamfanin jirage na Leonardo SPA, wanda ake hasashen zai kai kusan Euro biliyan 1 da miliyan 200, kwatankwacin naira tiriliyan 2 da ɗoriya kenan. Da zarar an kammala wannan cinikin jiragen yaƙi, zai kasance mafi girma na bai ɗaya da wata ƙasa a nahiyar Afirka ta Yamma ta taɓa yi, kamar yadda rahotanni suka tabbatar. Rahoton ya ce baya ga samar da jiragen yaƙin, yarjejeniyar cinikin ta haɗar da kulawa tare da tabbatar da lafiyarsu na tsawon lokaci domin ganin an samu biyan buƙata. Kafin wannan lokaci dai, mahukunta sun sahale ciyo bashin dala miliyan 618 domin sayen jiragen yaƙi samfurin M346 da wasu kayan yaƙi daga ƙasar ta Italiya. Duk waɗannan dai na kasancewa daga cikin irin matakan da gwamnatin Najeriya ke ɗauka don kawo ƙarshen matsalolin tsaro da ke addabar wasu sassan ƙasar. Ana sa ran waɗannan jirage za su ƙara wa jami'an sojin Najeriya ƙwarin gwiwa wajen ƙoƙarin tabbatar da kawo ƙarshen ayyukan ta'addanci, samar da wanzuwar zaman lafiya da kuma daidaita lamuran tsaro. DW Hausa, Salisu Ado Suleiman.
DW Hausa, Hausa, Hausa.